الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Malamin namu wataran ya tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin wato bayan Allah in suka je wannan wurin, Allah yakan buɗa masu abubuwa, sai su dinga munajati na ganawa tsakaninsu da shi sallallahu alaihi wasallam. To sai wani baiti mai ban sha'awa wanda yake cewa: "Fala in ataitu ila al-madinati marratan falakam ataita al-qalba alf mirari." Ya Rasulullahi, in na zo Madina sau ɗaya na tsaya a gabanka, ni kuma a kullum kana zuwa cikin zuciyata sau dubbai. Eh, ni na zo na tsaya sau ɗaya, kuma kai kuma kullum kana zuwa cikin zuciyata sau dubbai. Saboda haka ai ban yi komai ba. Wanda ya zo ya tsaya sau ɗaya, wanda kuma kullum za a dinga zuwa masa a cikin zuciya sau adadi, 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 ai wanda ya wannan abu, ai ba wani abu yayi ba. Allah ya ba mu albarkacin su.
الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض.
Godiya ta tabbata ga Allah sarkin da abin da ke sammai da ƙasa ya tabbata a cikin mulkinsa da halittarsa.
وله الحمد في الآخرة.
Godiya ta tabbata gare shi a ranar lahira.
وهو الحكيم الخبير.
Shi ne masani cikin aikinsa, mai masanin baɗinin komai kamar da ya san zahirinsa.
يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Ya san abin da ke shiga cikin ƙasa kamar ruwa da waninsa, da abin da yake fita daga cikinta misalin kamar tsirrai da waninsu, da abin da yake hawa zuwa gare ta na arziki da waninsa.
وهو الرحيم الغفور.
Wanda yake saukowa na arzikin bayi da waninsa, shine kuma mai rahama mai gafara ga bayansa.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة.
Kafirai suka dinga cewa alƙiyama ba za ta zo musu ba.
قل بلى.
Ne wallahi.
وربي لتأتينكم.
Ina rantsuwa da Ubangiji na, alƙiyama sai ta zo muku.
عالم الغيب.
Allah ne masanin abin da ya ɓuya ga barin zahirin kowa.
لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Misalin abin da yake na ƙwayar zarra, ƙwayar zarra da saboda kankanta ta ma ido ba iya ganin ta ita kadai, sai dai a ganta a cikin ƙorar in aka samu taga haske yana shigowa cikin ta, mutum yana cikin duhu, to zai ga wani yam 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 haka. To wannan ƙwayar kowace ɗaya ce ƙwayar zarra wadda hannu ba zai kama ta ba, ba za a iya ganin ta in ba ta irin wannan sigar ba. To idan aiki ya zama misalin kamar ƙwayar wannan zarra ce, Allah ya ce ko a samai take ko a ƙasa take, ba ta ɓuya ga barin ganinsa, yana kallanta kuma zai aiki a kanta, zai sakamako a kanta. Ko ta fi ƙwayar zarra ɗin ko ta zama fi kankanta ma da ƙwayar zarra, yana kallanta kuma sai hukunci a kanta.
لا إلا في كتاب مبين.
Face ta kasance a cikin littafi bayananne, Lauhul Mahfuz.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Dan ya sakawa waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata ayyuka managarta.
أولئك لهم مغفرة ورزق كريم.
Waɗannan gafara da arziki mai girma ya tabbata gare su.
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم.
Waɗanda suke aiki suna masu kaddarawa a kan su gajiyar da mu, Allah yake cewa waɗannan sun tabbata a cikin azaba abar mai raɗaɗi a cikin ninninkawa.
ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق.
Waɗanda aka ba su ilimi na muminai na Ahlul Kitabi, Yahudawa yake na irinsu Abdullahi bin Salamin da irinsa irinsa, suna ganin abin da aka saukar maka daga Ubangiji na Alkur'ani, sun tabbata gaskiya ce tabbatacciya daga Ubangiji.
ويهدي إلى صراط العزيز الحميد.
Sun tabbata yana shiryawa zuwa tafarkin Allah mabuwayi abin godewa.
وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد.
Kafirai suka dinga cewa da junansu, ba ma nuna muku wani mutum ba wanda ake ce masa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda zai dinga ba da labari yana gaya muku cewa wai idan kun mutu an kekketa naman ku, za a sake tashin ku a cikin wata sabuwar halitta?
أفترى على الله كذبا أم به جنة.
Suna cewa wai kaga wa Allah ƙarya yayi ko kuma rashin hankali ne a tare da shi.
بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد.
Bari dai waɗanda ba sa ba da gaskiya da ranar lahira sun tabbata a cikin azaba da bata mai nisa ga barin gaskiya.
أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض.
Shin ba su duba ba ne zuwa abin da ke gabansu da abin da ke bayan su ne daga sammai da ƙasai?
إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء.
In mun ga dama, Allah ya ce, sai mu kisfar da ƙasa da su, ko mu saryo musu wani ɓangare daga sama ya faɗo ya danne su.
إن في ذلك لآية لكل عبد منيب.
Wallahi a cikin wannan, wato Allah subhanahu wataala da ya hana wato sama ta faɗo, sannan kuma ya hana kisfe wannan, to akwai aya ga dukkanin bawa mai mai da lamarinsa zuwa ubangijinsa.
ولقد آتينا داود منا فضلا.
Wallahi mun bai Annabi Dawud annabci daga gare mu.
يا جبال أوبي معه والطير.
Muka ce ya ku duwatsu, ku dinga tasbihi tare da Annabi Dawud, haka ma tsuntsaye ku dinga zikiri tare da shi.
وألنا له الحديد.
Sannan muka lausasa masa bakin ƙarfe, yana sarrafa shi irin yadda mutum ke sarrafa kulli.
أن اعمل سابغات وقدر في السرد.
Muka ce masa ka aikata silaka, sannan ka gwada gwaninta a cikin saƙar silakan nan.
واعملوا صالحا.
Ce da Annabi Dawud ka aikata abin da ke kyakkyawa na abin da muka baku na wannan ƙarfe da muka baku.
إني بما تعملون بصير.
Allah ya ce hakika ni mai gani ne da abin da kuke aikatawa.
ولسليمان الريح.
Mun hore wa Annabi Sulaimanu iska.
غدوها شهر ورواحها شهر.
Wadda wannan iska da muka hore masa, wato tafiyarta a cikin wuni tsawon tafiya wata guda ce, tafiyar ta yammaci tsawon tafiya wata guda ce. Ma'ana tafiyar da za ta yi daga ƙarfe 6 na safe zuwa 12 kamar tafiya wata ɗaya ce. Tafiyar da za ta kuma daga 12 na rana zuwa 6 na yamma kamar tafiya wata ɗaya ce. Idan an gwada za a ga misalin kamar tafiyar da jirgin sama yake kenan awa ɗaya. Eh, kamar tafiyar Kano zuwa Lagos takadiri. Annabi Suleiman zai wannan tafiyar a cikin irin yadda jirgin sama yake a cikin awa ɗaya da 'yan mintuna misali. Eh.
وأسلنا له عين القطر.
Sannan muka kwararo masa da wato asalin idaniya na abin da yake na ƙidur, na abin da ake ce masa tagulla.
نعم. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه.
Sannan muka hore masa daga aljannu wanda za su dinga masa aiki nan gaba gare shi da izinin ubangijinsa.
ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Wanda kuma duk ya kauce daga umarninmu na biyayyar Annabi Sulaimanu, to za mu ɗanɗana masa azaba mai tsananin zafi.
يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات.
Suna aikata wa Annabi Sulaimanu duk abin da yake so na daga manya-manyan benaye, sai ya gina masa su, da kuma tamasilu, su ne gumaka wanda a lokacin wato akwai sassauci akan wato abin da yake na surar tasu, a yi su na nuhasi, su yi sa na kaskon karau da sauran irinsu irinsu. Sannan kuma suna yi masa abubuwan duk da yake buƙata, da kuma manya-manyan akusai wanda za su misalin kamar tafkuna gingin gingin, akushi kamar tafki. Za a yi akushin da za a dafa abincin da mutum 10,000 za su yi ci daga ciki a lokaci ɗaya. To aikin aljannu ne suke dinga masa wannan hidimar.
اعملوا آل داود شكرا.
Allah ya ce ya Annabi Dawud, ku gode wa Allah kan wannan ni'imar da muke muku.
وقليل من عبادي الشكور.
Kaɗan ne ƙwarai daga bayina suke mun godiya, in ji Allah. Kaɗan ne masu godiyar. Eh, wanda kuma wannan babban kuskure ne. Allah subhanahu wataala abin da yake so a dinga gode masa akan ni'imominsa. Yawancin mutane idan Allah ya musu sutura, ya yi musu ni'ima, to ba sa kallon ni'imar da Ubangiji ya musu, sai su dinga kallon kuma ni'imar waɗanda Allah ya wata sama da tasu, sama da tasu. Mukamin da Allah ya ajiye mutum, to sai ya dinga ƙoƙarin ya raina, ba zai ga duba na ƙasa da shi ba. Shi ku a kullum mutum, idan mutum ba zai dinga duba wanda ya fi ba, to ba zai gode wa Allah ba. In kullum mutum zai dinga duba waɗanda suka fi shi, to shi ba zai gode wa Ubangiji ba. Allah yana son yi maka ni'ima gudun abin da ya maka, ka dinga gode masa. Kar ka dinga duba wanda suka fi ka, ka duba waɗanda kai ka fi, sai ka gane abin da ya maka na ni'ima, ka gode masa.
فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته.
Lokacin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman, Allah ya karɓe shi, sai zama ya rasu tsawon shekara guda wata 12 yana tsaye, babu abin da ya canja a jikinsa, ba wani abin da ya canja na namansa ko wani ƙira jikinsa, sai kawai da wato gara ta zo ta cinye ƙasan sandansa, sai a ga ya faɗi a mace a gaban a cikin fadarsa.
فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين.
Lokacin da ya faɗi nan wato a mace a gaban aljannu da mutane, sai aljannu su kuma suna ta aiki shekara guda, sun yi wannan sun gama, sun ɗauko wannan sun yi wannan sun gama, sun ɗauko wannan sun yi wannan sun gama. Dama su aljannu inda aka san agogo haka suke, Sarakan aiki ne, ba sa tsayawa, sun fara aiki ba sa san hutu ba. Shekara guda suna ta aiki, suna ta aiki, suna ta aiki. Suka ce ai da mun san ya rasu, da mu zauna cikin wannan azaba mai wulakantarwa ba.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Wannan yana tabbatar mana cewa annabawan Allah dama ba sa canjawa, suna hayyan mai yitan naman su haka yake, Allah yake kare shi, ina martaba shi, na kiyaye shi. Annabi sallallahu alaihi ya tabbatar da cewa Allah ya hana ƙasa ta taɓa naman annabawa. To gashi Annabi Sulaimanu ya koma zuwa ga Allah, shekara guda yana tsaye, ba wanda ya gane cewa ma an zare ran nasa. Na'am.
لقد كان لسبإ في مساكنهم آية.
Wallahi aya ta tabbata a cikin mutanen Saba'u a cikin ƙasar Yaman, a cikin guraben nan nasu.
جنتان عن يمين وشمال.
Allah ya ba su gonaki dama da hauni, za ka dinga tafiya a cikinsu.
كلوا من رزق ربكم واشكروا له.
Allah ce ku ci daga arzikin da ya ba ku, sannan ku gode masa.
بلدة طيبة.
Ga gari kyakkyawan gari wanda babu miyagun dabbobi a cikinsa, ba kuɗin cizo, babu ƙuda, ba kwarkwata, ba kunama, ba maciji. Ga iska mai sanyi mai daɗi, iskar da ko da ma wato wani mugun ƙwaro ya zo cikinta yana shiga ta mutuwa zai. Babu ƙasa mai daɗi mai ni'ima a wannan lokacin irin wannan ƙasa da Allah ya ba su.
ورب غفور.
Sannan kuma ga Allah mai gafara a cikinta.
فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم.
Maimakon su ci gaba da biyayya ga Allah, su bauta wa Allah irin yadda Ubangiji yake so, ya ci gaba da ban musu wannan ni'ima, sai suka bijire ga buran wutar Ubangiji. Allah sai an kuma musu da ambaliyar ruwan dangarama, ya zo ya share wannan garin da duk abin da ke cikin su na ni'imomin.
وبدلناهم بجنتيهم جنتين ذواتي أكل خمط وأثل وشيء من سدر قليل.
Allah ya ce wannan gari da muka cika shi da ni'ima da kayan daɗi, to sai kuma muka share shi, muka musanya shi da wato gari ma'abocin wasu gonakai guda biyu, ma'abota wani abu na magariya wadda take mai makaki a cikin cinta da kuma goruba. Shine a madadin abin da Allah ya bar musu aka musanya musu saboda rashin godiyar Allah.
ذلك جزيناهم بما كفروا.
Allah ya ce wannan shine muka saka musu abin da suka yi mana saboda butulcin su da kin godiyar Allah da kuma kin bauta wa Ubangiji.
وهل يجازى إلا الكفور.
Ba kowa ake wa irin wannan sakamakon ba sai mai yi wa Allah butulci. To shine sakamakon butulci. Duk sanda Allah ya maka ni'ima ba gode masa ba, to ma'ana ka butulce kenan. Saboda haka zai janye wannan ni'imar. In kuma ya janye, sannan za a gane cewa ashe ni'ima ce. Duk wanda yake raina ni'imar da Allah ya masa, to baya sanin ni'ima ce sai sanda Allah ya ɗauke ta tukuna. Da an ɗauke sai gane ashe ni'ima ce. Yi nadama a sanin nadama ba za ta yi amfani ba.
وجعلنا بينهم وبين القرى التي باركنا فيها قرى ظاهرة وقدرنا فيها السير.
Muka sanya tsakaninta da tsakanin alƙarya wadda muka yi albarka tsakaninsu, muka sanya wato wasu alƙaryatai mabayyana, sannan muka dinga gwargwadawa a cikin tafiya a cikinsu.
سيروا فيها ليالي وأياما آمنين.
Muka ce ku dinga tafiya darare da kwanaki kuna amintattu a cikinsu.
فقالوا ربنا باعد بين أسفارنا وظلموا أنفسهم فجعلناهم أحاديث.
Suka dinga cewa suna roƙon Ubangiji ya nisanta tsakanin tafiye-tafiyen nan nasu. Bayan ya nisanta tsakanin tafiye-tafiyen nasu, sannan suka zalunci kawo kansu da kafirci. Shikenan Allah ya ce sai muka shafe su, muka mai da su tarihi.
ومزقناهم كل ممزق.
Muka keketa su dukkanin keketawa.
إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور.
Wallahi a wannan abu ambato akwai ayoyi ga dukkanin bawa mai yawan juriya ga wurin sabawa Allah, mai godiya ga ni'imomin ubangijinsa.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Wallahi shaɗan ya gaskata zaton da suke masa, sai suka bi shi sai kaɗan daga cikin mu'minai daga cikin su.
وما كان له عليهم من سلطان إلا لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك.
Shaidan bai kasance yana da hujja akan tilasta su akan lalle sai sun bi shi ba. Allah ya ce ya yi musu haka ne domin ya bayyana wanda yake da wato yake da hujja akan kama shi a ranar lahira, da wanda ya zama ya tabbata a cikin shakka da hukuntu a cikin imaninsa.
وربك على كل شيء حفيظ.
Ubangijinka mai kiyayewa ne shi ga komai.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك.
Ce ne ku kira wanda kuke riya cewa su ma ababen bauta ne tare da Allah, a cikin suna da tarayya da Allah cikin sammai ko ƙasai a cikin halittar wani abu?
Ba su da komai, ba su da mataimakan da za su hana musu azabar Ubangiji.
وما له منهم من ظهير.
Ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له.
Ceto ba zai amfani kowa ba nan ga Ubangiji sai ga wanda Allah ya izinin ceton nan gare shi.
حتى إذا فزع عن قلوبهم.
Har sai lokacin da aka yaye tsoro ga barin zukatansu.
قالوا ماذا قال ربكم؟
Sai su dinga cewa menene abin da Ubangijinku ya faɗa?
قالوا الحق.
Sai Ubangijinmu ya faɗi gaskiya kuma ya izini a cikinta.
وهو العلي الكبير.
Maɗaukaki kan halittarsa, shine mai girma.
يرزقكم من السماوات والأرض.
Ce ne musu, wane ne wanda yake arzuta ku daga ruwan sama daga cikin sammai, ya ba ku ruwa da ƙasa kuma ya ba ku tsirrai?
قل الله.
Ce ne musu Allah ne.
وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.
Ko dai mu ko ku, a cikin ku akwai wanda yake akan shari'a ko a cikin bata mabayyani.
قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون.
Ce ne ba za a tambaye ku akan abin da muke aikatawa ba, kuma ba za a tambaye mu kan abin da kuke aikatawa ba.
قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق.
Ce ne Ubangijin mu zai tara tsakanin mu ran alkiyama, sannan ya hukunci tsakanin mu da gaskiya.
وهو الفتاح العليم.
Shine mai yawan buɗi, masani da abin da zai hukunci da shi.
قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا.
Ne ku nuna mu abin da kuke riskawa kuna cewa abokan tarayya ne da Ubangiji. Allah ba shi da abokin tarayya.
بل هو الله العزيز الحكيم.
Dai Allah shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa ga halittarsa.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Aiko ka ba ya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai zuwa mutane baki ɗayansu, dan ka zama mai albishir ga wanda ya ba da gaskiya, mai gargaɗin wanda ya kafirta da wuta.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai yawancin mutane ba su san wannan ba.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin na alƙiyama in kun kasance masu gaskiya cikinsa?
قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون.
Ce ne kuna da lokaci wanda ba za ku jinkirce shi ba ko da misalin sa'a ɗaya, sannan ba za ku gabace shi da misalin sa'a ɗaya ba.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه.
Kafirai suka dinga cewa ba za su ba da gaskiya da wannan alƙur'anin ba, sannan ba za su gaskata da abin da ma yake gabansa ba na sauran talifai.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول.
Da kana gani ya sallallahu alaihi wasallama lokacin da azzalumai shashin su yake ba iya mai da komai zuwa shashin nan nasu, da ka ga lamari mai girma sallallahu alaihi wasallama.
يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Waɗanda suke raunana suke biyayyan nan suna faɗa wa shugabanninsu a kafirci, suna cewa ba dan su ba da sun kasance muminai, domin su ne suka ja su zuwa abin da yake na kafircin.
قال الذين استكبروا للذين استضعفوا أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم.
To sai manyan nasu a cikin kafirci suka dinga faɗa waɗanda suke raunana suna cewa su ne suka tare su gabanin shari'a bayan ta zo musu, wai ba su ba ne.
بل كنتم مجرمين.
Dai sun kasa suka dinga cewa da su, su ne suka zama masu laifi a karan kansu.
وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا.
Sai raunanan wanda suke biyayya suka dinga faɗa wa manyan su, suna cewa makircin da suka dinga musu a cikin dare da rana shi yasa suka tafi zuwa batan da suka samu kansu a cikinsa, sanda suke musu umarni da cewa su kafirce da Ubangiji kuma su sanya wa Allah abokan tarayya.
وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Wayannan mutane guda biyu suka dinga asirce nadama sanda suka ga azabar Ubangiji a gaban su.
وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا.
Muka dinga sanya kugumai a cikin wuyakin waɗanda suka kafirce.
هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Ba komai ake saka musu ba sai da abin da suke aikatawa a duniya.
وما أرسلنا في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا بما أرسلتم به كافرون.
Ba aiko cikin wata alƙarya ba na wani manzo da yake kira zuwa Ubangiji face sai ababen ni'imtawa ta manyan alƙaryan nan sun dinga cewa su masu kafircewa ne da abin da aka aiko wannan manzon zuwa gare su da shi.
وقالوا نحن أكثر أموالا وأولادا.
Dinga cewa ai su ne mafiya dukiya da 'ya'ya, dan me ba a ba su aiken ba sai aka yi waɗanda yake Wato raunana daga cikinsu.
وما نحن بمعذبين.
Su dinga cewa su ba za a yi musu azabar komai ba.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر.
Ce ne wallahi Ubangiji na yana shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, yana takura arziki ga wanda ya so don ya jarrabe shi.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Sai dai yawancin mutane ba sa fahimtar wannan.
وما أموالكم ولا أولادكم بالتي تقربكم عندنا زلفى إلا من آمن وعمل صالحا.
Dukiyoyinku da 'ya'yanku ba su ne za su gabatar da ku zuwa Allah kusantawa ba, sai dai wanda ya aikata aiki managarci, ya aikata kyakkyawa, ya ba da imani da Ubangiji.
فأولئك لهم جزاء الضعف بما عملوا وهم في الغرفات آمنون.
Waɗannan sakamakon ninki ya tabbata gare su na abin da suka aikata, suna cikin sorayen bene, suna amintattun Ubangiji.
والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محضرون.
Waɗanda suke aiki cikin ƙoƙarin su lalata ayoyin Alƙur'ani, suna masu ƙaddara gajiyar da Allah, Allah ya ce ababen halartarwa ne cikin azabarsa.
قل إن ربي يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له.
Ce ne wallahi Ubangiji na shine wanda yake takura arziki ga wanda ya ga dama daga bayinsa, shine mai walautawa ga wanda ya so don jarabawa gare su.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه.
Daga abin da kuke cewa komai kankantarsa, Allah zai saka muku shi.
وهو خير الرازقين.
Allah ne fiyayyen masu arzutawa.
ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون.
Ambata ran da muke tashin su baki ɗaya su mushrikai, sannan mu dinga cewa da mala'iku, yanzu waɗannan ku suke bautawa a duniya?
قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم.
Sai mala'iku ce tsarki ya tabbatar maka ya Ubangiji, kai ne abin bautawan mu kuma bayan su.
بل كانوا يعبدون الجن.
Dai sun kasance suna bautawa aljannu ne.
أكثرهم بهم مؤمنون.
Yawancin su masu ba da gaskiya ne da aljannu.
فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا.
Yau shashin ku baya mallakar amfani ko cuta ga shashin ku.
ونقول للذين ظلموا ذوقوا عذاب النار التي كنتم بها تكذبون.
Muna cewa da masu zalunci, ku ɗanɗana azabar wuta wadda kuke karyatawa da ita a duniya.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قالوا ما هذا إلا رجل يريد أن يصدكم عما كان يعبد آباؤكم وقالوا ما هذا إلا إفك مفترى.
Idan ana karatun ayoyinmu na Alkur'ani gare su masu bayyanannun ma'anoni, sai su dinga cewa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bai kasance sai mutum ne kamar ku wanda yake son ya shugabanci a kanku, ya tare ku ga barin bautawa abin da iyayenku suke bautawa na gumaka. Kuma suna cewa abin da ya zo muku da shi ɗin nan wai bai kasance ba Alkur'ani sai kage wanda yake mabayyane.
وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم إن هذا إلا سحر مبين.
Kafirai suka dinga cewa da Alkur'ani lokacin da ya zo musu, bai kasance ba sai dai tsafi ne abin bayyanawa.
وما آتيناهم من كتب يدرسونها.
Kuma ba su wasu talifai da suke karanta wannan ba a cikinsu.
وما أرسلنا إليهم قبلك من نذير.
Ba aiko wani manzo ba gaban ka ya sallallahu alaihi wasallama da ya kasance mai gargaɗi gabanin su.
وكذب الذين من قبلهم وما بلغوا معشار ما آتيناهم فكذبوا رسلي.
Waɗanda suke gabanin su, su ma sun ƙaryata waɗanda wato su kafirin da suke ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a ba su ɗaya bisa goman abin da aka ba waɗancan kafiran ba. Saboda haka sun ƙaryata manzanni kuma Allah ya halakar da su, ina kuma ga su?
فكيف، نعم.
In an duba irin yadda Adawa da Samudawa suka dinga sarrafa duwatsu irin yadda suke so, a je a ga wannan gini na Haramat na Khufu wanda ya yi a Misira, duwatsu ne wanda an ce hatta wato ruwan dufanu ya zo ya tadda su, ya tafi ya ba su tama. Wannan gini da ake ganin sa ake cewa dalar duwatsu a Misira. To yanzu ina mutanen da za su iya gini irin wannan? To Allah yana tuna wa mutanen Makka cewa akwai waɗanda aka yi wanda suka riga su, sun fi su ƙarfi, sun fi su gwaninta, sun fi su iya tunani na ƙera abubuwa da ci gaba, sun ƙaryata annabawa, Allah ya halakar da su. Ballantana su da suke zaune da tosasshiyar ƙwaƙwalwa, ba su da wani sanin ko ba wani abin da suka iya aikatawa. Allah ya zaɓe su, ya kawo musu manzo daga cikinsu su Larabawan, sannan suke ƙaryata shi. To sani cewa idan tun da Allah ya ba waɗancan ba, su ma ba zai ba su ba. Sun fi su ƙarfi, sun fi su komai, amma Allah ya share su, ballantana kuma su.
فكيف كان نكير؟
Duba a gani azabarsa ta kasance a gare su, Allah bai ƙyale su ba.
قل إنما أعظكم بواحدة.
Ce ne musu, ni dai ina muku wa'azi ne da kalma guda ɗaya.
أن تقوموا لله مثنى وفرادى.
Ina kiran ku zuwa ku taro hankalinku zuwa Allah, kuna ku biyu ko kuma ɗaiɗawanku.
ثم تتفكروا.
Sannan ku zauna ku yi tunani irin wanda ya kamata.
ما بصاحبكم من جنة.
Kun tunani sosai, za ku gane cewa abokinku Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama babu wani abu na rashin hankali tare da shi.
إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد.
Wannan shi bai kasance ba sai mai gargaɗi ne gare ku kafin bayyana azaba matsananciya gare ku.
قل ما سألتكم من أجر فهو لكم.
Ce ne da su, ban tambaye ku lada bisa yi da aike na wanda za ku iya bani wanda yake daga gare ku.
إن أجري إلا على الله.
Ni lada na bai kasance ba sai ga Allah da ya aiko ni.
وهو على كل شيء شهيد.
Ubangiji na mahalicci ne shi da komai.
قل إن ربي يقذف بالحق.
Ce ne wallahi mahalicci na shine wanda yake jifa da gaskiya.
علام الغيوب.
In ya jefo gaskiya zuwa zukatan annabawa, to kuma sai su dinga shiryawa da ita. Shine masanin abin da yake na gaibu da daga duk abin da ya buya.
قل جاء الحق.
Ka faɗa musu ya sallallahu alaihi wasallama, gaskiya ta zo, addinin musulunci kenan.
وما يبدئ الباطل وما يعيد.
Inda ko gaskiya ta zo, to ƙarya ba za ta zauna ba, ba kuma za ta wanzu ba. Shine wato inda da aka ce ga haske, to duhu ba zai zauna ba.
قل إن ضللت فإنما أضل على نفسي.
Ka gaya musu, in kuna cewa na bata, in na bata din, sakamakon batan na aya gare ni zai kasance.
وإن اهتديت فبما يوحي إلي ربي.
In kuma shirya na yi, to na shirya ne da abin da Allah yake wahayin sai zuwa gare ni na Alƙur'ani.
إنه سميع قريب.
Wallahi Ubangiji na mai jin addu'a ne, sannan makusanci ne ga wanda ya kirawo shi, mai binciken komai ne.
ولو ترى إذ فزعوا فلا فوت.
Da kana duba ya sallallahu alaihi wasallama, sanda suka firgita suka razana alkiyama, da ka ga lamari mai tashin hankali, wanda a wannan rana ba za su yi tsere Ubangiji ba.
وأخذوا من مكان قريب.
Aka danƙe su da guri wanda yake makusanci, shine kaburburan su.
وقالوا آمنا به وأنى لهم التناوش من مكان بعيد.
Wanda sai a ran nan za su dinga cewa sun ba da gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Alqur'ani. Allah sai ya ce da su, ina amfanin wannan kamo da kuka dinga yi da wuri wanda yake mai nisa, kuna ƙoƙarin kamo imani amma ba ku kamo shi ba?
وقد كفروا به من قبل ويقذفون بالغيب من مكان بعيد.
Lallai sun riga sun kafirce da imani tun a duniya, suna jifa da abin da yake na gaibu da guri wanda yake mai nisa.
وحيل بينهم وبين ما يشتهون كما فعل بأشياعهم من قبل.
To a ran alkiyama sai a shiga tsakaninsu da tsakanin abin da suke so, sai da suna so su imani da Allah, Allah sai ya hana su imanin nan, irin yadda aka aikata wa magabatansu a cikin kafirci.
إنهم كانوا في شك مريب.
Wallahi sun kasance a cikin kokonto mai aukowa cikin tuhuma.